Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan wasu daga cikin labaran da suka fi ɗaukan hankali a Amurka a wannan mako. Sunana Mahmud Lado. Jam'iyyar Democrat ta kammala babban taronta a birnin Chicago da ke jihar Illinois, inda Kamala Harris da abokin takararta, gwamnan jihar Minnesota Tim Walz, suka amince da zaɓen da aka musu a matsayin 'yan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Nuwamba. Sai dai Trump ya ce kimar da Amurka take da ita a idon duniya a wa'adin mulkinsa na farko ta fi ta mulkin 'yan Democrat, waɗanda ya zarga da ruguza komai. To, kamar yadda aka ji a farkon shirin, jam'iyyar Democrat ta kammala babban taronta a jihar Illinois, inda Kamala Harris da abokin takararta, gwamnan jihar Minnesota Tim Walz, suka amince da zaɓen da aka musu a matsayin 'yan takarar jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa. Harris ita ce 'yar takarar shugaban ƙasa, kuma yayin da take jawabin nuna godiya kan zaɓen da aka mata, mataimakiyar shugaban ƙasa mai ci ta ce,
In this country,
"A wannan ƙasa tamu komai mai yiwuwa ne, babu abin da ba zai yiwu ba. Amurka, inda muka damu da damuwar juna, muke kula da juna, muka kuma gane cewa muna da abubuwa da dama iri ɗaya sama da abubuwan da suka bambanta mu."
Recognize that we have so much more in common than what separates us.
A nashi ɓangaren, gwamnan jihar Minnesota Tim Walz, wanda shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, ya nuna godiyarsa kan zaɓarsa da aka yi.
It's the honor of my life.
Ya ce, "Wannan abin alfahari ne a rayuwata. Na amince da zaɓen da kuka mun a matsayin mataimakin shugaban Amurka." Gabanin jawaban 'yan takarar, kusoshi a jam'iyyar ta Democrat, ciki har da tsaffin shugabannin ƙasa, su ma sun halarci taron, inda suka yi nasu jawaban da nuna goyon baya ga wannan takara ta Harris da Walz.
America's ready for a new chapter.
Tsohon shugaban Amurka Barack Obama kenan yake cewa Amurka ta shirya wa buɗe sabon babi. Amurka ta shirya wa samar da labari mafi sahihanci. Mun shirya wa shugabanci ƙarƙashin Kamala Harris. Uwar gida Michelle Obama, wacce ita ta gabatar da mijin nata a wajen babban taron na Democrat da aka yi a birnin Chicago, ta ce Kamala ta cancanci wannan mukami.
Will elect someone like Kamala.
Ta ce Kamala ta yi aiki tuƙuru har ta kai matsayin mataimakin shugaban ƙasar Amurka. Kamala ta shirya tsab a wannan karan. Tana ɗaya daga cikin mutanen da suka fi cancanta su nemi ofishin shugaban ƙasa. Tsohon shugaba Bill Clinton shi ma ya yi jawabi a taron, inda ya nuna cancantar Kamala Harris.
Kamala Harris.
Ya ce Kamala Harris za ta magance matsalolinmu, za ta yi amfani da damanmu, za ta kautar mana da fargabanmu, inda za ta tabbatar kowane ba Amurke har da waɗanda ba su zaɓe ta ba ya cimma burinsa. Ƙasa da sa'o'i 24 da waɗannan kalaman na Clinton, tsohon shugaban Amurka kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican a zaɓen na watan Nuwamba Donald Trump ya yi gangami na farko a waje tun bayan yunkurin halaka shi da aka yi a watan jiya. Trump dai na rangadin wasu muhimman jihohi ne a wani ƙoƙari na ɗauke hankalin magoya bayansa daga babban taron na Democrat, inda ya yi ta koɗa irin ƙoƙarin da ya yi a wa'adinsa na farko.
4 years ago, our country
Ya ce shekaru 4 da suka gabata, ƙasanmu na da ƙarfi, ana kuma bata girman da ba taɓa bata ba. Ƙawayenmu na sha'awanmu, maƙiyanmu na tsoronmu, saboda kowa ya san cewa a matsayina na shugaban ƙasa a wancan lokacin, Amurka kawai na sa a gaba. Ƙarƙashin shugabanci na mun sake bunƙasa dakarun Amurka, mun samar da na sama, mun kuma sa ƙawayenmu su riƙa biyan kasansu. Mun je ƙungiyar tsaro ta NATO muka ce musu, ba kwa biyan kuɗaɗenku, ya kamata ku riƙa biya. To, duka-duka abin da ya sauka kenan a shirin na Duniyar Amurka na wannan mako. Mu kasance lafiya. Sunana Mahmud Lalo.